Eh, la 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 la. Eh, gadara. Eh, rayuwa mai laifi mu ringa yi masa lamuni. Babu kyau yin gadara. Eh, babu kyau yin gadara. Eh, girman kai bai da riba. Gadara, gadara, gadara. Komai zami sai mu duba. Gadara, gadara, gadara. In mun ƙi mutunci mu duba. Gadara, gadara, gadara. Wataran tsautsayi za mu faɗa. Eh. Gadara, eh. Gadara, eh. Gadara.
Ina murmushi ne Abba.
Ranka ya daɗe, ina jiran ku.
Yaya? Sai yanzu aka zo fitar da ni? Ko da ke ba kai zan yi wannan tambayoyin ba. Na faɗa maka kai amfani da dama ka kai min duk abin da ka ga dama. Wallahi yanzu da zan fita, sai na tabbata ka yi nadamar wulaƙanta na da kai. Ah! Oh, sorry, ana jira na sosai ko? Mu je.
Gadara.
Zina, zauna kafin a fito.
Ina waɗanda suka zo fitar da ni? Ba mamata ce ta aiko a fitar da ni ba?
Ban gane. Ban gane fitarwa aka aiko ai da kai ba.
Ban gane baka gane fitar da ni aka fitar da ni. Ba mamata ce ta aiko ba?
Fitarwa kuma? Ban gane ba, ga guri ne ka samu ka zauna.
Me aka kira ni a yi min a nan?
An kawo ka nan ne domin gabatar da binciken da ake akan zargin kashe yarinya da kai.
Gadara, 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 gadara.
Me kake nufi? Wani irin bincike? A kira min lauya na kuma. A kira min mamata! Kai!
Shut the fuck up. Nan ba ɗakin nanaye ba ne ko a sharale. So behave yourself. Zauna. Zauna na ce mana! Wa ya kashe Zinatu?
Amma gaskiya ranka daɗe, bai kamata a ce abin nan ya wuce awa ɗaya nan ba. Saboda kamata ya ce hajiya a wajen kuma tana da alfarma, kai ba ma hajiya ba, wani nata ma kamata ya ce yana da alfarma, kuma bai kamata a ci mutuncinsa a wajen ku ba. Barantana ɗanta na cikinta.
To Alhaji, ni banda fa yanzu ka faɗa ma, wallahi ban san shi bane. Kuma amma baka ganin yin hakan ya fara nuna alamu cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan tamu Najeriya?
Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zauna da gindinta a wannan ƙasar? Kuma ko da za ta zauna, ta rasa lokacin da za ta zauna sai lokacin da iyalan Hajiya suka shiga matsala? A da sake.
To yanzu dai abin da nake so ka gane ko kuma in sanar da kai shine mu dai za mu ci gaba da bincikenmu mu gano inda gaskiya take. Daga baya sai mu sanar da ku abin da bincikenmu ya nuna mana.
Kai kana ganin hakan da kai ko da kake shirin yi shine daidai a wajenka?
Eh to, aiki da gaskiya da kuma kamanta adalci ni ina ganin shine daidai, kuma shi ya kamance mu kuma shi ya dace da mu a halin da muke ciki a wannan ƙasar.
Amma gaskiya ofisa, ban yi zaton za ka manta alkhairin Hajiya ba. Ban kuma yi tsammanin an yi daɗewar da za ka manta wace ce Hajiya Jimeta ba. Ya kamata ka sani ko da ba ita ta sa aka kawo ka nan ba, to alfarmar ta kaci aka kawo ka nan. Kai police station nan da ka gani, alfarmar ta sa aka tabbatar da ita a wannan wajen.
Eh to, na yarda da maganar da ka faɗa. Ba ma ni ba, har ogana DPO na san cewa Hajiya tana da hannu a kawo shi ofis ɗin nan. Amma abin da nake so ka sani shine yanzu dai ku samu lauyan ku, ku mishi magana ya shigo cikin maganan nan. Ina ganin abin da zai fi kenan. Ita kuma Hajiya ka ce ta zo ko kuma ta kira ni.
Hajiya?
Ita Hajiya, ka yi haƙuri, aiki ne ya biyo ta kanta, ko ta kaina ya biyo haka za a yi.
Yallaɓai, yanzu wannan kes ɗin har ya yi wani ƙarfin da za a zuzuta shi, to ita a wajen Hajiya wannan ba wani kes ne da za a ɗaga hankali a kansa ba. Bare har a ce za a je a kira wani lauya a sako shi a cikin zance, 'yan jarida su suna ɗaukan maganganu ana nema a riƙa ɓata sunan Hajiya. Ya kamata a ce kun yi tunani.
Ya haƙuri, haka aikin namu yake.
La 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 la. Gadara.
Baka isa ba. Wallahi Abdullahi baka isa ba. Har nawa aka yi ka?
Wato Hajiya, ina ganin ya ɗauki abin baibai ne. Kuma ni kaina ban yi tsammani, ban yi zaton abin zai zama haka ba.
Ashe har yayi wannan girman? Me suka mai da sunan Hajiya Jimeta ne?
Gaskiya ne. To amma Hajiya, ni fa wanda nake ji Kamal nake ji, saboda Kamal fa yana cikin yanayi wallahi, ya kamata a dube shi.
Bar shi. Da sunana ya wulaƙanta gwanda su yi tarke shi a can. Ko da dukiyata za ta ƙare, na yadda su riƙe shi, amma sunana da darajata ban yadda da zube ba.
Amma Hajiya, ina da shawara.
Wace shawara ce?
Bismillahirrahmanirrahim. Ka fitowa.
Hajiya, san da fitowa.
Malam Kalla, na ji an ce ‘yarka ta rasu ko?
Wato na turo yarinyar ne. Na ce ta zo shaida miki cewar ban da lafiya. To sai na ji an ce hargitsi ya faru tsakanin su da yaron wajenki.
A maimakon hakan kuma da ta zo ai rashin kunya ta yi.
Rashin kunya kuma? Wato yau rashin kunya?
Hajiya, kamata wa rashin kunya.
Na gano bakin zaren. Ina maka ta'aziyya. Amma ina buƙatar ka min wani aiki guda ɗaya.
Kamar wani irin aiki?
Gadara ga mai
Hajiya, wannan kuɗin fa?
Ina so ka je station ka Ka ba su dukkanin wani labarin da za su ke min ɗana akan mutuwar ɗanka.
Hajiya, ina ganin sai kin mai dalla-dalla. Ki gaya mai so ake kaje ka ce kai kai wannan kisan.
Duk abin da zai je gaya musu ban damu ba, amma ina buƙatar ɗana yau ya kwana cikin gidana.
Malam kalla. Malam kalla. Kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi? Ita ce hanya mafi sauƙi a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station, ka je ka san yadda za ka yi curɗa-curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka. A sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da za mu yi. Idan ku ka ƙi yin haka, to abin da zai je ya zo ina je ma na shari. Masu kaga wannan abubuwa da kake ganin su ba fasa zuwa a bar su a haka. Wannan da kake ganin su mu taɓa ne in dai za ka yi Hajiya abin da take buƙata. Ka ji na gaya maka, kai mu je.
Gadara, eh, gadara, gadara.
Ina mamata?
Gadara.
Wa zai sani?
Hali ne.
Ina mamata na ce.
Wa ya kashe Zinatu?
Idan ni na kashe ta, hukuma ko wasu mutane ba za su hana in faɗa haka ba. Ba ni na kashe ta ba, saboda ba ta kai ba ta cikin irin mutanen da tarihi zai zo ya nuna cewa ni na kashe su.
Taurin kan da za ka yi mana kenan?
Kawai ka ce kana so na faɗa abin da kake so na faɗa ne, ba abin da yake faruwa ba.
Ka kai mara rashin.
Ban manta marin da kanmu ba.
Shikenan. Ka ce lawan naka ya zo, an ba shi dama.
Eh, bana ganin ni na yi laifi, eh, gadara, eh, gadara, gadara. Gadara ga mai hali ne, gadara ga mai dukiya ne, gadara ga mai ƙarfi ne, gadara.
Ya aka yi?
Sun ba da damar a zo da lauya saboda suna kan binciken su ne.
Haka wasan ya zo? Lallai a ƙarshen wasan nan akwai rasa abubuwa da dama. Hello, Nasir. Ina ga lokacin ka ya. Police? Okay.
Amma Hajiya, me yasa ba ki je police station ɗin nan ba?
Ni ma haka nake tunani, saboda zuwan ki na da matuƙar amfani. Me yiwuwa ya sako shi saboda idonki.
Idan har sunana da kimata ya gaza fitar da Kamar daga hannunsu, to lalle ban cika Hajiya Jimeta ba. Ya kamata a ce darajata da kimata kaɗai sun fito min da Kamar.
Gadara, eh, gadara, eh, gadara, gadara. Gadara.
Waye kai?
Mun kawo miki gara ne.
Kai?
Wani gyara kuma?
Gawar ɗanki ce Kamal. Sakamakon ƙin amsa mana tambayoyin da ya yi, hakan ya tabbatar mana da cewa ba kya san sa.
Kana nufin wannan gawan Kamal ne?
Kwarai da gaske Kamalin ne.
Kamal! Akwai matsala. Wani irin mafarki ne? Me mafarkin ne yake nuna ni? Anya ban yi sakacin da zan rasa Kamal ba kuwa? Wallahi ba zai yi ba. Ni ce fa Hajiya Balaraba Jimeta. To, me ya kamata ne? Shiru? Zuwa? Ba su isa ba wallahi.
Gadara ga mai hali ne, gadara ga mai dukiya ne, gadara ga mai ƙarfi ne, gadara.
Ya ina ma magana kamar wadda ta aikata laifi?
Idan baki aikata laifi ba, kina gab da aikata laifi.
Ta tsarin wannan ƙasar yake? Ka zo duba ɗan uwanka mai laifi, kai ma sai ka zama mai laifi?
Gurin wa kika zo?
Kamal.
Kamal. Okay. Wannan yaron Kamal kenan.
Eh.
Maryam, yaushe kika zo kuma?
Wallahi ban wuce minti 10 ba daga Abuja na taho, kuma tare daga airport na yau nan. Ya magana Kamal?
Ke dai bari Maryam, magan ya faskara. Ni ma ba mamaki yake ba ni.
How?
Ke dai bari, Hajiya ta ce ba ta zo ba. Kuma wanda ke tsinke a hannun shi kamar akwai wata tsama tsakaninsu da Hajiya, abin an mamaki yake ba ni.
Ha, to Alhaji ai haka. To godiya nake fa. Bara ina zuwa, ki kula da gurin.
Wai me mama take nufi? Me mama take nufi? Bai kamata a ce na yi awa 1 a gurin nan ba, sai gashi ni ne na kwana a gurin nan a garkame.
Ni ma dai abin mamaki yake bani. Ta yaya a ce mu za mu fita da mutane 1000, a ce fitan mutum ɗaya gagara?
Kuma abin takaicin ma, ba ni na kashe yarinyar ba.
Ban gane ba. Kazafi za a yi maka?
Mami, dan ni na kashe ta zan faɗa ne. Ba nake jin tsoro, duk abin da za a yi. Amma ba ni na kashe ta ba.
To, ya aka yi haka?
Ba dai ya kashe ta ba ko?
Ka sani, da ni na kashe ta duk abin da za a yi. Ba ni na kashe ta ba.
Wani waya. Assalamu alaikum. Mama, kin taɓa mari na? Baba ya taɓa mari na? Na taɓa neman wani abu na rasa? Idan wani ya mare ni, wani mataki yake ɗauka? Na gode mama.
Ta ɗauki mataki ba, ni zan ɗauka. Ba ni na kashe ta ba. Hasali ma ni abin da ta burge ni ta. Ba ni da intention ɗin na cutar da ita. Babu mace na taɓa min abin da ta taɓa min. Jarumtarta ta burge ni ne. Me zai sa na kashe ta? Dan Allah ga Annabi ku ce wa mama ta taimaka ta fitar da ni daga gurin nan. Na gaji, na gaji.
Bana ganin ni na yi laifi. Girman kai bai da riba. Gadara, gadara, gadara. Komai zami sai.
Dama duk wannan tataburtan da ake ba shi kashe yarinyan ba?
Ba shi ba ne.
Kuma shi ne mama, bai kamata ya kai wannan lokacin a gurinsu ba, bai kamata ba.
Maryam, so kike in je yanzu zubar da kima da takamar da muke da ita?
Mama, so kike mu bar Yaya Kamal ya ci gaba da wulaƙanta a halin da yake ciki?
Idan ban je ba, duniya za ta yi mamakin sanin darajar kaina da na yi.
Mama, na ga kina da alaƙa har da commissioner and police kuma da 'yan siyasa da kika sani, ba za ki amfani da wannan damar ba ki fito da ɗanki?
Idan na yi haka, ba kya ganin na yi kuskuren zubar da kimata da darajata?
Amma ba ke tunanin idan maganar nan ta fita mutane su ba ganin zubar mutuncinki fiye da zuwanki?
Kowa ma zai gane cewa an shigar min faɗa. Kamata ya yi hukumar ita da kanta ta sako min ɗana. Idan ma har zan ɗau mataki, zan bi hanyoyin da ba sai manya sun sani ba. So nake yaran su gane cewa ni ma na isa, ba sai na sa an shigar min faɗa ba.
Girman kai bai da riba. Gadara, gadara, gadara. Komai zami sai mu duba. Gadara, gadara. In mun ƙi mutunci mu duba. Gadara, gadara, gadara. Wataran tsautsayi za mu fa.
Ban ma tambaye ki mai da ke daga makaranta ba.
Wannan matsalan mana.
Har kina ɗaukan wannan akan wani matsala?
Yanzu dai ba wannan ba, ana jiran ki a falo.
Waye?
Police.
Hajiya Balaraba Jimeta, barka da fitowa.
Me ya kawo ka gidana?
Aiki.
An gaya maka aiki yana zuwa gidan nan ne? Idan ina buƙatar aiki, ni nake kiran aiki da kaina, domin ayyukan cikin gidan nan sun yi yawan da ba a buƙatar wani aiki.
Baki fahimci irin aikin ba, wato shi wannan aikin ba kiransa ake. Kawo kansa yake yi.
Me kake nufi? Na yaro na.
Yaron ki zuwa zaki ki karɓe shi.
Baka isa ba.
Idan har kina son yaron ki ya fito, na zo ne in taimaka in sanar da ke.
Ban taɓa neman taimako ba. Ba na buƙatar taimako. Haka zalika ba na buƙatar taimako ma daga gwaje irinka.
Ai kowa da yadda rayuwa take zuwa masa. Neman taimako a wajenki yau yakan iya zama kaman gold, musamman a yau.
Ko da zan nemi taimako, ba ka daga cikin.
Ina fargabar yana da
Waye kai?
Sunana Abdullahi ɗan gidan Mato mai awaki. Na tabbata za ki san ina da dalilin da zai sa ki nemi taimako na. Yaron ki ba zai fito ba sai kin zo. Duk da ma dai na san akwai dalilan da zai sa yaron ki ba zai ko kwana ɗaya a sati. Amma sai na tabbatar da cewa na toshe duk wata ƙofar da za ta sa hakan ta faru. Kuma a ranar da za ki zo neman taimako da alfarma, sai na sa 'yan jaridu sun zo sun ɗauke ki na watsa kowa ya ganki.
Ban taɓa gani a tarihi, ban taɓa ganin wanda ya nuna miki yatsa ba. Amma yau gashi wani yana nuna miki yatsa. Me ya faru?
Domin yana da dalilin yin haka ne, domin ya mallaki dukkanin wani abu da ko da mari na yi ban isa in tanka shi ba idan har ina son zaman lafiya ta. Amma hakan ba yana nufin na wulaƙanta ko mutunci na ya zuba a kansa ba.